Wannan babbar ibada da take ibada ta azumin watan Ramadan, wanda yake wannan azumi na watan Ramadan rukuni ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, kuma farilla ne daga cikin farillan addinin musulunci. Allah Maɗaukaki ya ce, ya ku waɗannan da suka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi ga na gabaninku. Saboda haka azumin watan Ramadan wajibi ne, farilla ne, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Daga Umar, Allah da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan biyar. Abubuwa guda biyar ne aka gina musulunci a kansu. Daga cikinsu akwai shahadat la ilaha illallah da Muhammadu Rasulullah. Wannan ita ce ta farko daga cikin rukunan musulunci guda biyar, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na biyu, wa iqamis salati, akwai tsayar da sallah yadda Alƙur'ani da hadisai suka karantar. Na uku kuma shine bayar da zakka ga wanda Allah ya ba dukiyar da yaka hidda zakka gare ta, kuma sharuɗan shi suka cika na hitar da zakka, sharuɗan wajibcinta. Na huɗu shine aikin hajji, wato ko kuma na biyar shine aikin hajji na watan Ramadan, hajjin ɗakin Allah mai alfarma. Na biyar ɗin shine azumin watan Ramadan. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambace su. Buniyal islam ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zaka wa hajjal bait wa sawmi ramadana. Sannan musulmi sun yi ijima'i, wato gaba ɗayansu duk malaman musulmi na duniya sun yi ijima'i akan wajibcin azumin watan Ramadan. Duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa azumin watan Ramadan wajibi ne, kuma sun yi ijima'i cewa yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci nan guda biyar wadda an ka gina musulunci a kanta. Sannan kuma sun yi ijima'i malaman musulunci cewa duk wanda ya yi musun azumi, wato ya kafirta. Wanda ya yi musun wajibcin azumi kafiri ne wanda yake murtaddi daga addinin musulunci. Akwai abin da ka nuna falala azumin Ramadan, zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan dan imani da abin da Allah ya faɗa da manzon Allah game da shi da kuma neman lada wurin Allah, to an gafarta mai abin da ya gabata na zunubin shi. Wannan hadisi ne da Bukhari da Muslim suka ruwaito. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce, wato hadisul qudusi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito shi daga Allah, Allah ya ce kowane aiki na ɗan adam to nashi ne, mana in ya yi shi ya san abin da za a bashi wanda aka yi mai alkawali. Salloli guda biyar annabi ya faɗi sakamakonsu, haka nan zakka, haka nan hajji da sauransu. To amma azumi, annabi ya ce Allah ya ce azumi nauni ya bambanta da sauran ayyukan da ɗan adam ka aikatawa. Azumi naune kuma ni ka ba da sakamako da shi, ni nisan abin da zan biya da shi. Azumi, annabi ya ce garkuwa ne daga wutar jahannama. Me yasa yake garkuwa daga wutar jahannama?
saboda yana karya shawa, wanda ita kuma wutar jahannama maharin shigarta su ne aikata abubuwan shawa, abubuwan sabon Allah, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Hujibatin naru bishahawati wa hujibatil jannatu bil makari." An zagaye wuta da abubuwan shawa. Kaga daga su ne za a samu shiga wuta. To ita ko wannan shawar ita ce azumi ke karewa. Idan ko azumi ya kare wannan shawa, kenan azumi ya zama garkuwa daga shiga wuta. Annabi ya ce idan yinin azumin ɗayanku ya zo, lokacin azumin ɗayanku ya zo, don da ɗayanku ya wayi gari yana azumi, to gashi yarda ya yi batun banza, magana da take ta rafa su ga yadda ya yi ta. Sannan gashi yaya ga ya yi faɗa. Sannan gashi aikin jahilci. To idan wani mutum ya zage shi, wanda yake shi ka farar da yaya a yi ta faɗa, a yi ta hayaniya, to idan wani ya zage ka kana azumi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce, ko kuma ya yaƙe shi yana azumi, sai wani ya zo ya buge shi ko makamancin haka nan, Annabi ya ce ya ce ni azumi nake yi, ni azumi ne yake, ya faɗi haka nan har sau biyu, inni sa'imun, inni sa'im. Maimakon ya tsaya ya ta faɗa da shi, ya ta zage-zage da shi, ya ta ƙulema da shi, a zo ana rabansu, to maimakon haka nan, hanya wadda Annabi ya aza shi a kanta, sai ya ce mishi ni azumi ne kai. Kaga in shi yana azumi zai tuna da cewa kenan abin da ya yi ba daidai ba, kenan azumi bai hana shi daga abubuwan da ya kamata azumi ya hana shi daga gare su ba. Azumi bai kamata mutum ya zama cikin zuciya ta ga baki don yana azumi ba. Azumi kamata ya haifa maka haƙuri, ya haifa maka sanyin zuciya, maimakon ya haifa maka zafin zuciya da faɗa da mutane. Ibada ce yake kuma Allah ya saka ibadan nan. In ka zama kana jin zafin mutane don ka ji yunwa ko kisa, kaga kamar kenan ba Allah kake wa aikin ba, baka san falala aikin ba. In ko ka san falala aikin, to ba za ka yi faɗa da mutane don rana ta yi ka ji kisa ko kuma ka ji yunwa ba. Azumi na watan Ramadan, yaushe azumin watan Ramadan yake wajaba? Yaushe ne aka fara shi? Yaushe aka shara'anta shi? Yaushe yaka zama wajibi? Azumin watan Ramadan yana wajaba saboda ganin wata. ‘Yan uwa, saboda mi? Ganin wata. Azumin watan Ramadan yana wajaba saboda mi? Saboda ganin wata, ba saboda samuwar wata ba, ba saboda haihuwar wata ba. Annabi da baki ne ya ce saboda ganin wata. In dai haihuwar wata aka yi, in jeho shi aka yi daga wasu sammai, in sassaƙa shi ake yi, in me aka yi dai a gane shi, to shi dai Annabi ya rataya wajibcin azumi ga ganin wata. To in ka ɗauke shi daga ganin nan, to ka canza addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi, kuma ka yi ma manzon Allah gyara, ka yi gyara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi daga Abu Huraira, Allah ya da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, fa in gumi alaikum ash-shahr fa'uddu 30, fa'uddu 30. Hadisin Abu Huraira, Allah da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: sumu li ru'yatihi, ku yi azumi saboda ganin wata, ku yi azumi saboda ganin wata. Da wa Annabi yake magana?
Khitab da manzo Allah yake da wa yake? Sumu li ru'yatihi. Annabi yana magana da musulmin duniya baki ɗaya tun da lokacin shi har duniya ta ƙare. Da duniyar musulmi annabi ka magana. Duk wanda an musulmi ya shigo cikin wannan. Sumu li ru'yatihi, ku yi azumi saboda ganin wata. Wa ya ce haka? Manzon Allah ya ce. Mariwacin hadisin Abu Huraira. Inda aka samu hadisin akwai a Bukhari da Muslim, muttafaqun alai. Annabi na magana da musulmin duniya baki ɗaya. Da duniyar musulmi annabi ka magana. Sumu li ru'yatihi, ku yi azumi saboda ganin wata, ba saboda haihuwar wata ba, ba saboda samuwar wata ba, a'a, saboda ganin shi. Sanin an haihi wata bai isa ya ce a yi azumi. Sanin cewa an haife shi, sanin akwai shi, bai sa a ce a yi azumi. Abinda annabi ya rataye azumi gare shi shine gani wagga ta ido, ar-ru'yatul basariyya, gani wadda aka yi da ido, ba gani ta falaki ba. Saboda falaki, malaman falaki ba malaman sunna ba ne. Ittifaƙan musulmin duniya baki ɗaya, khalafan wa salafan, sun tayi ga cewa ba a aiki da ilimin hisabi na falaki wajen tabbatar da wajibcin azumi ko kuma aji azumi. Duk malaman musulunci ba aka ce, ba wai mallam wani ba, mallam wani. Duk malaman musulunci, in ka ji wanda ya hita, to wannan banza ce shi, wanda ba a kula da sabanin shi ne. Amma duk malaman musulunci babu wanda ya yarda da ilimin hisabi, ilimin falaki, cewa ana tabbatar da shari'a na tabbatar da ganin wata na azumi, ya tabbatar da cewa azumi ya wajaba saboda ilimin malaman hisabi, malaman falaki, malaman falaki. Kuma duk malamai har na yanzu, su Nasiruddin Al-Albani, su Muhammad bin Salih Al-Usaimin, su Ibn Baz, duk malaman musulunci har na yanzu waɗanda suka daɗe ba su daɗe da rasuwa ba, da tun na farko sun tayi ga cewa ba a aiki da ilimin falaki wajen tabbatar da shar'ancin ganin wata ko kuma ainihin azumi ko kuma aji azumi. Duk malaman musulunci. Wai to an kai muka samu kanmu cikin wannan matsala yanzu. Ga abin da annabi ya bar mu akai. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sataftariqu ummati ala 73 firqa, kulluha fin nari illa wahida. Faqalu, ma hiya ya Rasulullah? Qala, man kana ala ma ana alaihi wa ashabi, ko man kana ala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Annabi ce al'umma ta za su kasu kashi 73, duk wuta suka yi, sai ɗaya. Sahabbai suka tambaya annabi, wannan ɗayan wace ta? Sai annabi ce, wanda ya kasance akan abin da nake bisa garai da ni da sahabbaina. To, sahabban annabi suna bisa ga tabbatar da wata don haihuwar shi? Annabi ya yi magana haihuwar wata? Sahabban annabi sun yi magana akan haihuwar wata? Sai kai ɗan ciri, ɗan bid'a, ɗan lalatattu, ko kuma kai an lalataccen. Kun san wancan wani lokaci na taɓa kure ni ce ɗan Yahudawa. Shi dai ne Bayahudan. Don magabatan shi ba haka suka tayi ba. Amma kuma mu mun ka jawo kanmu lalaci. Wai kullum an ka ambaci, aka ce Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ta Najeriya. Wai yanzu Najeriya muna da Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci? Ko yadda da akwai ta? Majalisa ta ƙoli fa, kuma ta addinin Musulunci. Amma aka ce jagoranta bai iya karanta Ahadari. An ci mutuncin wannan majalisa ko ba ci ba?
Yoshi aka cewa mai gani makaho ya ja shi? Makaho ya ja mai gani? Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ta Najeriya ta ji kunya, jagoranta bai iya karanta Ahadari. Ahadari bai iya karantawa. Ba abin da a taddabe da shi in ba turaren jahilci ba. Kuma shi da mallamai suka dan suna kohon baki, wallahi kwan za ba mishi kaza kaza kaza. Kai in kana da zuciya, tattare ire-iren ka kaza a zauna da kai ai karatu. In kana da zuciya, tattare ire-iren ka. Ina Allah ya ce ko annabi cewa sai sarki ya yadda ayi azumi ko sai ya yadda ayi sallah? Mun yi ta cigiya, ina Allah ya ce ko annabi cewa in wata ya hita sai sarki ya haɗi, sai sarki ya yadda? Wallahi mu wannan gata na yanzu mun hurce ta. Don cewa sarki ya sanarwa, to gata na ce ai. Gai ya yi sanarwa. Ina ruwanmu da sarki ya sanarwa? In ya haɗi ya bi, sai a yi aiki da sanarwa ce in ya faɗi. Amma in ya ƙi faɗi, an ce mai an ga wata, ya ce bai yadda ba, sai a ce to zauna haka yadda, mu kan mun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba annabi ya ce mu yi ba, kai ko ka ce gan mu yi, to ba mu bin taka, ta annabi muka bi. Annabi ya ce sumu li ru'yatihi, to an samu ru'ya, don haka kai ka jira waɗanda za ka tsaye sai ka yadda su sannan su yi. Tsaye da su, mu kan ba da mu ba, ba mu baya gare ka, ba ka baya ga manzon Allah, ba mu baya gare ka. Radda duka koma baya ga manzon Allah, za mu koma tare da kai. Amma hanyar ka daban, ta manzon Allah daban, kuma ka ce mu bi ka, sai ka samu irin ka. Mu kan ba mu ne tare da kai ba. Wallahi ba mu zama tare da kai sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalma guda ta manzon Allah wallahi ta yi muna kai. Ina kai ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina ka isa kai jayayya da manzon Allah? Ina ka isa? Manzon Allah ake jayayya da shi? Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Aikin da babu umarnin annabi a aikata kuma ya zo addini, kuma annabi ya ce raddi na, mardudun ne, ba za a karɓa ba. Kwai yi azumi saboda tabbatar da wata don falaki, wahalar banza yi, in dai don mallaman falaki na. Mallaman falaki ba su da dalili, ba su da hujja, ba su da aya, ba su da hadisi. Shirme ne kawai suke yi. Kuma abin da zai baka mamaki, shi hawan ga bai ɓoye ba, ya hito ga hili. In muku manta ba, shekara 12 sun kai 12 ko sha wani abu, 2011, shekara nawa kenan? 14. Kun san dambarwar da aka yi ko kun mance ne? Kun san kwamacalar da an kai ko kun mance? Shekaran nan ne fa Allah ya buɗe wata, mutanen garuruwa da yawa sun haga wata. Aƙallan mutanen da sun ka zo fadar sarkin musulmi sun ka faɗi cewa sun ga wata, an samu jama'ar garuruwa gari 12 waɗanda sun ka zo fada sun ka faɗi. Mallaman da an ka zaɓa da limammai da manyan mallamai masu wa'azi sun ka zo sun ka zauna sun ka tantance su, waɗanga tawaga su zo su ce mu mun ga wata, a yi musu tambayoyi, a kaza yaya kaza, su ce lalle su ba da amsa. Kwamitin ya ce mun yarda da ganin ku. Wasu su shigo su ma su yi bayani, a yi musu tambayoyin da za a yi musu, kwamiti ya ce mun yarda da ganin ku. Haka har wajen garuruwa 12. An ka tahi an ka faɗa ma mai alfarma ko mai falmara, mai alfarma ko? Mai alfarma ce bai yarda ba. Ga limamai kigan kigan, ga malaman addini, ga malamai masu wa'azi. Yace bai yarda ba. Yace don abin da malaman falaki suka ce ba a haihuwar wata sai ƙarfe 9:30. Wai ko haihuwa ce ba a yi ba, sun suke magana.
Ya gwada muku ba da magana Annabi yaka aiki ba, ko bai gwada muku ba? Kun ga ya hito ga hili, shi ba magana Annabi ta dame ba, shi wata mallaman falaki ta dame shi. Waɗannan mallaman su ko don Allah ya ɗebe masu su albarka, sai sun ka zo sun kabe shi, ya bar magana Annabi, ya aje ta, ya kafa ya shure ta. Ba maganar mallaman falaki ya yarda da su, tunda sun ce ba a yi watan ba wannan lokaci, to ba yadda ba, kwacce an gani bai yadda ba, ya shure. Da ya shure ta, mu kan mun samu bayani daga waɗannan garuruwan, muna da mutane mun yadda da su, ahalus sunna da limammansu da sauransu, duk mun yadda da su. Mun kai tambaya, muka bincike su, suka ce mana tabbas sai an kawo mana mutum wani gari, sai an kawo mana mutum 10, mun yi magana da ɗaiɗaikunsu, wallahi tallahi na ga wata. Haka mun kai bin garuruwan nan, mun ka tai, mun kai tarawihi ko mun kai sallah, mun kai azumi. Sai wani, ashe sarki ya jiya, sai ya kira ni, ya aiko Wambai, yana kira na Wambai, ya aiko sarki na biɗaka ƙarfe 10 gobe. Bayan mun taso tafsiri dare ne yanzu. Na tashi na tayi ka zo ni ɗan jira, sai ga sarki ya hito fa da shi. Na zo mun ka gaisa, "Mallam Musa, an ce jiya kun yi azumi da kai da jama'a ka." Na ce tabbas mun yi azumi. Don me kai? Ni ce don wata ya hita. Kuma abin Annabi ya ce ku yi azumi saboda ganin wata, to wata ya fita. Sarkin Musulmi ya ce ina aka ga wata? Ni tsara mai garuruwan, gari kaza, har da Yabo ni kawo mai, kuma lokacin Sarkin Kabin Yabo yana wurin, lokacin yana cikin fadar. Ni kawo garuruwa ni faɗa mai. Sai wani cikin fada ya ce, "To Mallam Musa, da an haga wata, mi da baka tauka gaya sarkin Musulmi ba?" Na ce babu buƙata haka nan, don Sarkin Musulmi yana da mallaman da ya yarda da su, limammai ne na Musulunci da mallamai masu wa'azi, kuma sun tantance masu ganin wata, sun haɗa mai, sun yarda da ganin su. Shi ya ƙe sanarwa. Ina ni samu wannan bayani? Na ce yau ɗin ga Rediyon Faransa na ji an yi hira da shugaban kwamitin ganin wata AA Gwandu, an ce mishi ga garuruwa an ce an ga wata, ba mu ji kun yi sanarwar ganin wata ba. Sai ya ce a'a, sanarwar ganin wata ba aikinmu ba ne, tantancewa a aikinmu, kuma mun tantance, mun haɗa mai alfarma, mai alfarma a daidai ya sanarwa bai yi ba, don haka ba aikinmu ba ne. Na ce kaji inda ni jiya Rediyon Faransa sun yi hira da shugaban kwamitin ganin wata, ya ce sun gaya maka an ga wata, kai abba ka yadda ba kai sanarwa, su ko sanarwa ba aikin su bace. Shi yasa tabbatar da ganin wata, shi yasa mu dauni da jama'a ta duk mun kai azumi. Na ce to amma in sarki ya yadda, ba ni cikin kwamiti, amma in sarki ya yadda in mun ka ga wata a faɗa mai, in mun ga wata zan sa a faɗa mishi. Kun san abin da ya ce cewa sai an duba, har yanzu ba a duba ba. Dubin da ba a yi ba kenan ba, majalisar sarki har ba ta dubi wannan ba. Nace kuma yan kwamitin nan, mallaman nan da ka sani an zauna da su, duk jiya tare da su mun kai azumi, ko ba gida cewa mutane ne kai koyi azumin ku, sarki abba ya sanarwa ba, amma an tabbatar da ganin wata. Sai ce sun yi azumi? Eh, sun yi azumi. Ya ce sai sun zama na hauka Allah. Shi na ya zo masallacin Bello ya ce a karanta mai Suratul Munafiquna. Eh, a karanta mai Suratul Munafiquna. Saboda wani limamai sun yi mai munafici. An ce gaya azumi, mutane sun tafi sun haɗa mutanen su a yi azumi, kuma an yi. Ce to duk da su mun kai azumi jiya. Saboda haka wai abin da nika so ku gane, ba wai rashin ganewa da gangan na fa. Wani yahudanci ne kawai ake so a aza ku bisa gare shi. Yanzu shi babu abin da a hujja ta illa malaman falaki.
Wai ba a haihi wata ba, shi ɗaya har dalilin shi. Don haka mu ƙaryata magana Annabi ko mun gani ba mu gani ba. Kun san akwai wata magana da ya ta hauka wanda yake wannan ina ganin ka akwai wani abu da ya dame shi sadda yawan nan magana. Ya ce wai ai ganin wata kama ƙwallo ce, ko ka ga wata, kowa ya ga wata, in shugaban bai tabbatar ba, to kamar alƙalin wasa ne bai yarda da cin ƙwallo ba, ko da an shura ƙwallo cikin raga ba ta yi ba, tun da shugaban wasa, alƙalin wasa bai tabbatar ba, sai alƙali ya tabbatar. Shi ko shi alƙalin wata sai ya yarda, shi alƙalin ganin wata, shi a alƙalin ganin wata. To mu manzo mun Allah bai ce muna akwai alƙalin ganin wata wanda sai wani ya yarda ba. In akwai shi, to mu manzo Allah bai haɗa muna shi ba, bai haɗa muna shi ba. Abinda kawai manzo Allah ya ce muna, sumu liru'yatihi, ku yi azumi saboda ganin wata. Kuma wanga nassin da bai ɗauka tawili ne, duk mallamin duniya abinda zai fassara shi fassara guda gare shi, nassi ne ba zahiri na ba, bai ɗauka tawili, la yahtamilu tawila, nassun zahir, nassi ne ɓaro-ɓaro. Duk wanda zai fassara shi duniya abinda zai fassara maka shi cewa ku yi azumi saboda ganin wata, ba saboda haihuwar wata ba, ba saboda samuwar wata ba, saboda ganin wata da ido. Sannan Annabi ya ce kuma wa afdiru liru'yatihi, kuma ku ci ku sha ruwa ku aji azumi saboda ganin wata. Jama'a, waƙa wannan magana abokin wasa ku ne? Maƙiyin ku na? Kun yarda da shi? Allah ya aiko shi? Shi ya zo da addinin ga? In ya ce akwai mai cewa, akwai mai shiga gaba gare? La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kun yadda ku ci gaba ga manzon Allah da Allah? To Annabi ya ce ku yi azumi saboda ganin wata, kuma ku aje saboda ganin wata. An ka ga wata, kace wai kai tunda wani bai ce ba shikenan. Shi ko wani nan bai da wani dalili illa malaman falaki. Su da dalilin shi ba. Kuma malaman falakin ga duk musulmin duniya khalafan wa salafan sun yi ittifaki ba aiki da magana su wajen tabbatar da azumi ko aji azumi. Salafan wa khalafan. In kana da malamin sunna guda wanda ya ga cewa ana aiki da ilimin falaki wajen tabbatar da wata, wajen tabbatar da ganin wata, azumi ko ajewa, in kana da malami guda na sunna ka kawo mana shi, wane na ci? Tun daga sahabban Annabi har zuwa yau, in dai malamin sunna ne. Wa abba yi rubuce-rubuce da ƙaryata ilimin falaki ba? Littafin suna na ai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa in gumiya alaikum ash-shahr fa uddu 30. In an ka rufe muku wata ba ku ganai ba ranar 20, daren 29, ko an kwana 29 ana dare na 30, dare na 30 ga watan Sha'ban kenan, an kwana 29 sai an ka rufe muku wata da lunshi ko da ƙura ko da giragizai, sai ya zan kuka dubi wata ba ku gani ba, to sai Annabi ce ku ƙirga kwana 30 daga farkon watan Sha'ban. In ya cika 30 ga ku jira kowa, kuma da ya cika 30 ko dubin wata ga ku yi. Waɗanda hanyoyi guda biyu manyan hanyoyi masu tabbatar da azumi da aji azumi kenan, ganin wata ko cikan watan da ya gabata 30. Wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ta, wallahi ba ta warin wargin ka ta ba, ba magana tabbashin ka ta ba. In kai ka mai da manzon Allah tabbashin ka, wallahi mu mai da manzon Allah tabbashin mu ba. In kana da maganar da za ka sa ka ture ta manzon Allah da ita, to mu ba mu da ita. Tun da ba mu da ita ko ta manzon Allah muka gabatarwa, ita muka aiki da ita. Amma ba mu zaɓe muku ba kaf duk mallaman duniya wanda adda hujjar cewa in an ka ga wata sai sarki ya yadda sannan a yi azumi, sai sarki ya yadda a yi sallah. Duk mallaman duniya ba mu cire ko guda ba. In ya isa To ya sa lokaci a kira mu. Mu mun ce babu. Kuma duk gungunin da za ka yi na banza na, in ka isa hito ga hili. Mu ba ɓoye mun ka waɗi ba, bisa ga mumbari muka waɗi, kuma duniya tana ji, kuma duniyar malamai tana jin mu. Ko malamai, malaman fada, maƙiya Allah, waɗanda kuka yi kuka tsaure mai rashin gaskiya gindi, muna kiran ku don girman Allah, in abin ga da muke akai ne ba daidai ba ne, don Allah ku zaunar da mu, ku mai da mu akan daidai. Ga ku bari mu halaka jama'a, ga ku bari mu ɓadda jama'a. Ku yi ƙoƙari ku kashe ga ɓanna in dai ɓanna ta, in ko ba ɓanna ta ba, ku ji tsoron Allah ku dawo mata. Ba mu kun ka bi ba, Allah da manzo Allah kun ka bi. Ai ba mu ake biya ba. In ba daidai muke ba, a gyara muna. In ko daidai muke, a bi manzon Allah, ba mu ake bi ba. Yanzu shi kuka zama ga gaskiya ƙarara, ga ayoyi, ga hadisai ƙarara, ga maganganun malaman sunna, duk ku yi ƙoƙari ku shure su, ku take su, ku zo ku bi ilimin 'yan bid'a, malaman falaki. Ku bi ilimin malaman falaki, alhisabul falaki na bid'a, ku dawo biye shi. Shi sa ganin malamai masu da'awar sunna, in aka kawo ga matsala, ba su son su yi magana, sai dai su kama bakin su, sai ai gunguni a hurce. To mu ba mu gunguni, ɓaro-ɓaro muke faɗi. Mu abin da muke cewa, ba ku da hujja. In ko kuna da hujja, to mu gane ta, mu gani a ƙasa. Ina hujjar? Ku fito da ita. Ina aya? Ina hadisi? Ina maganganun da malaman sunna suka yi? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da waɗannan ƙa'idodi guda biyu na wajen tabbatar da azumi ko aje azumi. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Fa in gummiya alaikum ash-shahr fa'uddu 30. Hanya ta farko, ku yi azumi saboda ganin wata, ku aje azumi saboda ganin wata. Hanya ta biyu, in an ka rufe wata ba a gane shi ba, ya yi kwana 29 ba a gani ba, Annabi ce to ku ƙidaya 30, wata ya kai 30. Da ya kai 30 shikenan ya ƙare, don watan musulunci bai 31. Da an kai 30 an ƙare da wata. To duk wata hanya wadda ba wagga ba, wallahi bid'a ta. Kuma duk wanda ya ce a bi ta ɗan bid'a na, bid'a yake so ya ja mutane zuwa gare ta, halaka ce. Annabi ya ce ganin wata shi ke tabbatar da azumi, ganin wata shi ke tabbatar da aje azumi. In ba a gani ba, in an ka rufe, to cikan wata 30 shi ma yana tabbatar da azumi ko kuma sallah. In kuna da wata hanya bayan wagga, ku faɗa muna wadda Annabi ya faɗe ta. Kuma ga ku tsaya gunguni, ku taho, ku hito ga fili. Yadda muka hito ga fili, ku hito ga fili, ku yi magana mana. Kuma in kuna da zuciya, ku ce a kira mu. Ai fadar sarkin, shi fadar sarkin, kamin ya kai ga wannan kiran da ya mini, sai da muka zo muka same shi da takardar mu rubuce na neman in irin waɗanga matsaloli suna tasowa a kira malamai a zauna. Har yanzu bai waiwaye mu wannan takardar da muka bashi ba. Ni da kaina ni tashi ni ja jama'a ta, ni da kaina muka tafi fadar Sarkin Musulmi, muka ce mai ga kwaramniya tana tasowa, ya kamata a kira malamai a kashe wannan kwaramniya. Sarkin Musulmi har yau bai waiwaye mu ga matsalar ba. Mu da kanmu mun ka zo wuri ne, mu muka zo fada shi, har yau bai waiwaye mu ba. Amma kuma wai biɗa aka yi mu saki Annabi, mu saki Allah, mu saki Annabi, mu zo mu bi shi. To in mun saki Allah, mun saki Annabi, mun bi ka, kai muna mi? Mina ne za ka yi muna? Faɗa mana abin da za ka yi muna har mu gane bin ka ya bin Allah da manzo Allah. Ba ka faɗa mana abin da za ka yi muna ba, ina muka yarda mu aje manzo Allah mu bi ka? Amma faɗa muna mina na za ka yi muna in mun ka bi ka mun ka bar manzon Allah. Sannan mina na za ka yi muna in mun ka bi manzon Allah mun ka barka? Sai mu ji girman musibar ka, kuma mu ji girman falalarka, abin da za ka yi mana na alkhairi mu san ya na manzon Allah, ya na Allah. Sai mu zo mu gani aji maganar manzon Allah da ta Allah, sai mu zo mu bi ka. Amma ba mu san taka musiba wadda kaka iyawa ba.
Kuma ba mu san wani alkhairin da an gare ka ba wanda za ka ba mu wanda ya na Allah da na manzon Allah. Yaya za mu aji Allah da manzon Allah mu zo mu bi ka? Ka mai da mu mahaukata kenan. To ba mu cikinsu, insha Allah ba mu cikinsu. In ka gane mu baya gare ka, to bayan manzon Allah ka koma. Amma in ka ci gaba ga manzon Allah, to mu ba mu za ka gani baya gare ka ba. Dubi wata hanya, sai ka cinkai mu ga wata hanya ba taka ba. Ka ƙi manzon Allah mu bi ka? Ka bar manzon Allah mu bi ka? Ya zai yiwu? Sannan da abin da sarautar gargajiya, abin da suna ɗai ta, ko ba suna ta ba? Shugabanci ne sarautar gargajiya ko suna ta? Suna ne. Amirul Muminin, idan aka ce Amirul Muminin, biyadihi al-hallu wal aqdu. Man biyadihi al-hallu wal aqdu shine Amirul Muminin. Inda Amirul Muminin aka ce, to biyadihi al-hallu wal aqd, shi ka kullawa, shi ka warwarewa. To amma a yau ai wannan suna ɗaya ne. Duk sarautun gargajiya yau suna ɗaya suke. Babu wanda ka zartar da wani abu ya zartu, sai dai ya ce yana neman alfarma a kaza. Haka ne ko ba haka ba ne ya jama'a? Ko iyaka sarkin ganin wata, ko sarkin ganin wata, kai aje kanka sarkin ganin wata, tsaya nan dai. Ko shi an yadda, don mu mu yadda da mu aje ka sarkin ganin wata ba. Aje kanka sarkin ganin wata in an yadda. Mu ban mu yadda ba mu aje ka sarkin ganin wata. Abinda annabi ya ce shi muke akai ne. To yanzu kana in mutum ya rida aka kai shi, yana kashe shi? Yana cewa kashe shi? Barawa yana cewa a kace mai hannu? Yana cewa ai ma mazinanci bulala 100 ko a jehe shi? Yana jagorantar mutane zuwa ga jihadi ga arnan gada sun ka dami mutane, ga ƙasa nan tabuwa ya zama. Ɗauko, ai da ma kana da kakin soja, ɗauko mu tsayi. Jagorantar mu, kai an jagora, jagorantar mu, duk mai mutuwa ya mutu, mai hurcewa ya wuce. Ai yaƙi ga su sarkin musulmi, ai jagoran yaƙi ko na ƙwarai ko fajiri ko sarkin musulmi na jagoranta yaƙi, yana jagoranta aikin haji, yana jagoranta juma'a, ko da fajiri na da juma'a da idodi yana jagoranta su. To hito ka jagorance mu a ta yi jihadi da waɗanga da sun ka hana zama lafiya mana. Hito ka jagorance mu, koko suna ɗaya na? Sunan ɗaya na? To ina ruwanmu da suna? Ai suna ba a hukunci da shi, kai sifa aka hukunci da ita da aiki. Ko ka sha giya ka ce ruwa ka sha, sai ta zama ruwa? An faɗa maka sunan da babu aikin ka tare da wannan sunan, sai sunan a hukunci da shi, ko aiki ake hukunci da shi? Ka yi shirka ka ce tawassuli na, sai ta zan tawassuli? Ko ka ce tabarruki na, sai zan tabarruki? Kai ba ruwan Allah da suna, aiki Allah ke kula da shi. In ka yi aikin sarkin musulmi, mun san sarkin musulmi kake. In ba ka yi aiki ba, sai mu san da cewa aje kake. Kuma duk wai wallahi malaman ga sun sani kin Allah ɗaya ne. Mu ɗaya ka waɗi, su ba su waɗi. Sun sani wallahi ba su waɗi. Oh, to ai yanzu iyawa bai, to iyawa bai, to ya ji sunan mana tunda bai iyawa. Ba shi yadda mulki ba aka ce mai sarkin musulmi, ya aje sunan. In bai iyawa, ya aje sunan mana. Baka jagoranta mutane zuwa jihadi, baka jagoranta ayyuka na addini waɗanda yake dole shugaban musulunci shi ke jagoranta su, kuma sunan nan da a yi aiki da sunan kawai, ba aiki sai suna. To mu wallahi in ka zauna bisa ga kujerar ka wadda musulunci ya aza ka a kanta, in ka zauna a kanta, to mun yarda da kai akan wannan kujerar. In ko ka sauka bisa gare ta, to babu ruwanmu, baka tare da mu. Ha? Amma ka har yau ban mu ji binciken da an kai ba fa.
Ba mu bar takarar gwamna ba. Alƙawalin da ya yi muna na amsa kuɗin Sokoto, sai ya amshi wannan kuɗin, mun je ya amshe su. Ya ce duk inda dukiyar mutanen Sokoto yake sai ya amso ta. In ma aiki, in ma kuɗi. To a gwada mana aikin da an kai da kuɗin jihar Sokoto waɗanda an kasa cikin asusun shi, kuma gwamnan da ya gabata ya haɗi suna cikin asusun shi. To a haɗa mana aikin da ya da su in mun gamsu. Amma waɗannan keji keji da an ka ɗan giggina ko idan suna an ka kashe biliyoyinmu a nan, biliyoyin kuɗinmu. Don haka mai girma gwamna, kana jin mu, muna tunatar da kai, ba mu mance ba, in ka mance ba mu mance ba, alƙawalinka muna nan aka wannan alƙawalin, amsu kuɗin jihar Sokoto ko gawa suke. In ka amsu kuɗin, in an ga dama a bar shi ya ci gaba bisa kujera, a bar shi, amma dai amsu kuɗin jama'a tukuna. Sannan gaya komai mana katsalandan ga aikin addinin mu, gaya komai mana katsalandan ga aikin addinin mu. In dai bai biyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaya mana katsalandan, ya bar mu yadda Annabi ya bar mu, ya bar mu haka nan. Wata Ramadan yana tabbata saboda ganin jinjirin wata daga mutum ɗaya wanda yake adili duk inda yake ko. Mutum ɗaya adili, ma'ana musulmi, duk inda yake, ko kuma cika watan Sha'aban ya cika 30. Mi a dalilin wannan? An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah da shi, ya ce, tara annasul hilala fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu fasama wa amara an-nas bi siyamihi. Abdullahi dan Umar, ɗaya cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutane sun yi dubin wata, ni ina cikin waɗanda sun haga watan, na ga watan, sai ni tahi ni ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda ka so su rudar da mutane su ce wai babu mai ba da labarin ganin wata in ba manzon Allah ba sai shugaba. Wai Abdullahi dan Umar da ya ga wata bai ko wurin kowa ba sai wurin manzo Allah, bai faɗa ma kowa ba. To wace ma bai faɗa ma kowa ba, faɗa muna. Shi ya ce ma bai faɗa ma kowa ba kame zo ji manzo Allah. Shi na ya ce maka haka nan? In shi ya ce maka haka nan, faɗa mana shi ya ce ma, ka faɗa mana inda ka gane shi. Ko in sharhi ne cikin wani littafi ne magabacin da ya san hadisin ya yi mai sharhi cewa Abdullahi dan Umar bai gaya ma kowa ba ba manzo Allah, faɗa mana cikin magabata wai sharhin. Don in kai magana sai kana da magabaci a kanta. Ko kai ka kirkiro abinka. Don dai ka ga Abdullahi dan Umar ya je ya ga Annabi ya faɗa mai cewa na ga wata, ya ce na faɗa manzo Allah. Cewa na haɗa manzo Allah shi ka nuna bai faɗa ma kowa ba. Ina ilimin usulul fiqh ɗinka, ina kai da shi? Inda cewa yi ban haɗa ma kowa ba sai manzo Allah, to cewa yi na haɗa manzo Allah, to yanzu in ka haɗa min, ka haɗa, in ka haɗa ma wani, ka haɗa min wata magana, amma baka ce baka haɗa ma kowa ba, sai shi wannan da ka haɗa mai ce amma baka haɗa ma kowa ba, sai ina ka kirkiro sharhin wane na kanka ne? Ai ba shi Abdullahi dan Umar din ya ce bai faɗa ma kowa ba, kuma ba wani daga cikin sahabbai ya ce Abdullahi dan Umar bai gaya ma kowa ba, kuma ba wani daga cikin magabata ya rubuta a cikin littafi cewa Umar Abdullahi dan Umar bai gaya ma kowa ba in ba manzon Allah ba. Wanga kirkirowar sharhin ka ne na bakinka da kaka yi ma hadisi daidai da ra'ayinka. Kun san ɓannan masu sharhi kenan, sai su bi ra'ayi ne yayi sharhi in babu wanda ya gabace shi akai, amma kuma zai yi sharhi haka nan da son rai ne. Kuma duk inda ka yi sharhin son ranka to gano ka akai, wanga sharhin na son ranka ne. Ai Abdullahi dan Umar da ya ga wata azumi, ai bai gaya ma kowa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya gaya maka bai gaya ma kowa ba? Faɗa mana, wa ya gaya maka? Je ya gaya maka ko kuwa? Ko shi manzon Allah ne ya ce ma bai gaya ma kowa ba, shi Umar Abdullahi dan Umar? Ko wani daga cikin sahabbai ya ce maka ai Abdullahi dan Umar bai gaya ma kowa ba? Inda wai ka samu asali wa magana muke tambaye ka. Cikin aljihun ka ɗebo to ta yi da abika. Ba mu yadda ba.
Mu ba za mu ce ya faɗa ma wani ba, mu ce bai faɗa ma wani ba, tunda dai shi bai ce ya bai faɗa ma kowa ba, kuma cikin mutane na an kai dubin watan, shi ya garso ya jo wurin manzo Allah faɗa mai. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi azumin wannan watan saboda labarin Abdullahi dan Umar, kuma ya hori mutane da cewa su yi azumin. Kaga manzo Allah ya yarda da ganin mutum guda ko? Labartawa mutum guda ta yarda da ita, kuma ya ce ayi azumi, kuma yayi. Mutum guda a duniya in ya ga wata ya ishi kowa. Kaka ce ai ganin mutanen Nijar da to mutanen Nijar su abin nan raƙumma ne halan. Ba mutane ba ne. Wacce banda mutumin Nijar? Musulmi ababu Nijar, malaman sunna ababu Nijar, ko riƙon sunna akwai waɗanda sun yi ko riƙon ta a Nijar din. Tun da ganin Nijar na ba mu aiki da shi. To wai yi Nijar ɗin wai Najeriya. Wai su annabi ne ya tsara su ko Allah? Allah ya ce akwai bambancin mutumin Sokoto da mutumin Kwanni? Akwai bambancin mutumin Sokoto da mutumin Yamai da mutumin Maradi? Allah ya ce akwai bambanci ko annabi ya ce akwai bambanci tsakanin su? Rabon Turawa ne, ba rabo ne na musulunci ba. To in kana nuhin akan ikhtilaful matali'i, to tsakani da Allah mutumin Sokoto da ya tahi Maiduguri da ya tahi Yamai wai sauƙi? Da ya tahi Yamai, da ya tahi Maiduguri. To kai aiki da ganin mutumin Maiduguri ba kai aiki da ganin mutumin Yamai ba, dan ɗaya kana dabirtacce kuma ka jingina shi zuwa ga addini, don ɗaya kana dabirtacce kuma ka jingina shi ga addini. Kai ga Kwanne nan cikin Nijar. Zuwa Kwanne daga Sokoto ya yi zuwa Tambuwal sauƙi. Tambuwal. To mutumin Kwanne baka aiki da gani ne, amma kana aiki da ganin mutumin Tambuwal, kana mutumin Sokoto. Me a bambancin su? Bambancin ba na musulunci ba ne. Mu kuma muna magana musulunci muka yi, ba magana yabe rabe-raben Turawa ba, ba magana dimokuraɗiyya muka yi ba. Kai musulunci babu dimokuraɗiyya ciki ba. Ba dimokuraɗiyya cikin musulunci. A je mana magana dimokuraɗiyya, a je mana magana rabe-raben ƙasa, yi magana akan musulunci. In kana magana akan ikhtilaful matali sai ka yi musan miya hujjaka. Amma haka nan akwai ra'ayinka ka ce ai ganin mutanen Nijar na, mutanen Nijar ra kaza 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 kaza, dan ɗaya kana dabba akuya ka ce wai mutumin Nijar ba mutum na ba? Ba mutum na ba? Kai an mutum? Bara nan an ka ga wata, Nijar suna da jihohi guda takwas, jiha shidda sun ga wata, gwamnatin su ta tabbatar da ganin wata, sun kai sallah a hukumance. Wai wani mallamin da aka wada zai ce ai ganin Nijar ma, ganin Nijar ma, su ko Nijar ba musulmi na ba ko? To in musulmi na, me a bambancin da ganin mutumin Nijar da ganin mutumin Makka da ganin mutumin Madina da ganin mutumin Sokoto da ganin mutumin Amerika da ganin mutumin China? Duk duniyar musulmi ganin mutum guda ya isan ma duk duniyar musulmi. Wannan shine abin da Ahlus sunna suke a kai. Don haka ka bar mutane da bai wai mutanen Nijar ne, mutanen Nijar. Kuma haka nan an ka zo ana bi daidaita a tsakanin matsalolin ƙasa, an ka tura ku kuna malamai, ai sai da kun ga malaman Nijar sannan kun ka sadu da gwamnatin Nijar. Haka ne ko ba haka ba? Ba su san girman addini ba suka tarban ku su saurare ku, kuma a kashe wuta saboda haka nan. Amma in ganin wata ta yi sai ku ce 'yan Nijar na, Nijar na. To Abdullahi dan Umar ya ce mutane sun yi dubin wata, ni na ga watan, na je ni gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni na ga wata. Manzon Allah ya yi azumi kuma ya hori mutane da su yi azumi. Bai ce ai ganin mutum guda na ba, ganin mutum guda. To amma idan ba a ga wata ba fa, saboda lunshi ko saboda ƙura ko saboda hadari ko saboda hazo, manzo Allah ya ce ku cika Sha'aban ya kai 30. Ku cika Sha'aban ya kai 30.
In Sha'aban ya cika 30 shikenan. In ba a ga wata ba, amma sharaɗin cika Sha'aban ya kai 30 sai in ba a ga wata ba. Sai in ba a ga wata ba. In an ga wata magana 30 bata taso ba. Sai mu ce to kai ɗan 30. Ba ruwanmu da ɗan 30. Kai mu ɗan biyu ɗin ga muka magana wanda manzo Allah ya ambata, ganin wata ko cikan watan Sha'aban 30. Amma ka ce kullum sai an yi 30, kullum sai an yi 30, to ɗan 30 kai naka guda na wahala na kai akewa. Don in an ka ce an ga wata, wata na da 29, aka ce an ga watan sallah, wani ya ce a'a bari gobe a yi, ai ɗan guda na, to ɗan gudan na ya isa ya halaka ka, don ba Allah kawa shi ba. Ba manzo Allah ka, ba Allah ka yi ma ba. Don haka babu ruwan Allah da wannan. Kuma kun san wani abu, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasita wa kadhalika al-yawma tunsa. Ai in kun lura, duk radda an ka ce an ga wata, an ka ce gobe ai azumi, azumin nan ko sai ya ba da wahala. Kun san Annabi Musa bai ce laqad laqina min safarina hadha nasaban ba, sai da ya hurta wurin da an ka ce. Kullum ka hurta inda shari'a ta tsaye da kai, sai ko ka samu wahala. Ku lura ku gani, duk azumin nan na ƙari, to masu shi ko da suka kai da zuwan goshi, baki ya bushe. Ɗayansu suna kallo sai su juya waje, sai dai su yi dariya. Baba na da wahalar banza. Ɗan faɗi ɗaya bai iya yi, yadda ya sha ruwa ne. Matan ba su ba sun sha ruwansu, kai ɗaya ɗaya suka da suna kallo. Kai ɗan wahala. Kana azumin da ba na Allah ba, azumin nan guda ba na Allah na aka yi ba, ba lada gare ka ba, zunubi gare ka. Azumi ran sallah haram na. Ittifaƙan azumin sallah haram ne ran sallah. Kowace sallah ko idin ga guda biyu duka, azumi ranar idi haram na. Saboda haka ba maganar lada aka yi ba, magana wahalar ka da ka yi ta banza. Kuma kun san inda Saudiya ta tsere mana, duk da dai suna da kurakurai. Amma duk sanda an ka samu matsala, an ka samu kuskuren azumi, an ka sa mutane sun ka ƙara azumi, to daga baya in ta bayyana, ita gwamnatin Saudiya ita kai cewa za ta biya mu mutane diya wannan azumin da sun kai wanda bai ciki. An sha yin haka nan ko ba yi ba? To kai ko fa, wa ka biya ma diya azumin shi? Ya kaka ta ɗaya su yi ta wahala. Saboda haka mu mun ka aje kanmu, mun ka hutar da kanmu daga wannan wahala, ba da mu aka yin ta ba. In an ga wata mu ɗauki azumi, in watan azumi ya ƙare mu sha ruwanmu. Kun san wata shekara, Allah ba ku dai mance ba. Radda an ka ga watan nan, wannan watan ne da an gani wannan lokacin, wanda nake baku labarin nan. Shi na da sahiya ta yi ba su yi sallah ba. Wansa ake suka ta yi sallah. Allah ƙyale su ko hadari bai gwada musu ba. Sai suna haƙon idi kawai sai Allah ya takar da hadari, aka kama lema musu ruwa, aka kama lema musu ruwa. Shi ko ɗan jarida ya ba da, lalle yanzu ko ga alkyabba mai alfarma ta yi jagab. Aka tura musu asiri. Idin ma ba a yi ba, to cikin ruwa za a ta cikin laka a yi idi. Wahala ta ɗaya sun kayo. Sun ka sha wahala. Sunna sun ka saki, shi yasa sun ka sha wahala. Ko saki sunna sai ya ga wahala. Ba abin da adda sauƙi in ba sunna ba. In ka saba ma sunna ka ɗauki azumi ran da ba a ce ka ɗauka ba. Ran cikin Sha'aban, cikin Ramadan, cikin Shawwal, ka tai kana azumi. Allah ko dai ya wahalar da kai da ranar da baka taɓa ji ba cikin wannan azumin, ba a taɓa azumin da ya wahala ta ba. Ko kuma ka tahi idi Allah ya lema maka ruwan sama. Ka taho kana makarkata, wasu daga nan sun ka kwaso matsalar rashin lahiya ta sanyi. Sun saba ma manzon Allah. Shi ko Allah ya gwada musu, falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitina aw yusibahum azabun alim. Allah ya gwada musu ba a saba manzon Allah. Allah ya gwada musu yana da kishin manzon Allah. Ba ka saba manzon Allah kwashe lahiya. Sai Allah ya jarabce ka. Fitina.
Saboda haka muna cewa ‘yan uwa musulmi, yau ne ranar da aka dubin wata, yau Juma'a, yau ne 29. Wannan marecen na daren shi an na 20, shi an na 30. Ran nan ne aka sa ran a ga wata. Saboda haka ku hita ku dubi wata. Kuma in kun ka ga wata ko kun ka ji inda an gane shi, komi nisan ƙasa kun ka ji ga inda aka gani, to ku bi manzon Allah, ku yi da manzon Allah ya ce, ku ɗauki azumi. In kun ɗau azumi, ba don wai Sokoto an gani ba, babu inda aka ce sai Sokoto an gani, ko Madina da Makka ba a ce sai sun gani ba, in dai an gani a duniya ya isa. Saboda haka mu ba mu cewa wai sai Makka ta gani ko sai Madina ta gani. Don haka duk inda aka gani, to ku bi sunnan manzon Allah, ku ɗauki azumi. Ku bi sunnan manzon Allah, ku ɗauki azumi. Alhamdulillah, muna sa ran azumin bana ya yi bambanci da na shekarun da suka hurce ta ɓangaren abubuwa guda biyu. Na farko dai, kun ga zafi bai shigo sosai ba, ko da zai shigo kila sai zuwa can tsakiyar azumin, amma dai kun ga yanzu akwai sauƙi, ba shiga cikin zafi ba. Wannan sauƙi ne daga Allah. Kuma sauƙi na biyu, Allah ya juyo da hankalin hukumomi, suna kula da matsalolin mutane, suna tausaya ma al'umma, don an yi abin da ba mu taɓa gani ba. Na samu labari kuma amintattar hanya cewa gwamnati ta zauna da ƙungiyoyi kamar guda tara na 'yan kasuwa, musamman masu sai da kayan ababen marmari da kayayyakin miya da biredi, wanda su ake amfani da su mahi yawa ga azumi. An ba su wani tallafi na cewa su sassabtar da kayansu a ji sauƙi. Gwamnati ta ba su tallafi. Gwamnati ta abin da ya dace ko ba ta yi ba? Ta ba su tallafi su sassabta ma jama'a, kuma sun yi alkawali za su sassabta ma jama'a. Don haka duk wanda bai sassabta da kayan shi ba cikin waɗanda aka ba tallafin nan, kuma tallafin nan kamar da aka ce har ƙananan hukumomi tallafin zai zo. An sassabta ma mutum yadda shi kuma ya kamata ya sassabta, kuma daga wannan ne zai ga albarka ga ainihin kasuwancin shi. Kasuwanci zai yi albarka. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim fashquq alaihi, wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi." Annabi ya ce duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'umma ta ya tausaya masu, Allah ka tausaya mishi. Ya tausaya musu. Saboda haka wagga tausayawa da gwamnati ta yi, muna roƙon Allah jagororin wannan tahiyar gaba ɗayansu, Allah ka tausaya musu kamar da sun ka tausaya ma al'umma. Wanda kuma ya yi sharri, ya yi ƙafa ungulu da wannan tallafin da aka badawa, bai bar sauƙin ya kai ga al'umma ba, muna roƙon Allah kai ko ka ƙuƙunta mishi. Waɗanda suka yi sauƙin, Allah ka sauƙaƙa musu. Waɗanda suka bi hanyar ga sauƙin ya kai ga jama'a, Allah ka ƙuƙunta musu. Wannan addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Sannan su dai malamai ba sai an ce ba, an leme kowane limami da buhu 5. Ba mu taɓa sanin gwamnati na haka nan ba, inda ba kusan ayyukan alkhairi, kwagari aikin alkhairi sai yayi, in dai ba ɗan banza ya zama ba. Saboda ayyukan alkhairi da Alu ya ƙirƙiro lokacin da yana gwamna da yawa suke. Shi ya ƙirƙiro a tallafa ma masu gajiyayyu, gajiyayyu masu lalurori, makahi, kutare, guragu da sauransu, har a ba su 6,500. Lokacin nan kuɗin kuma girma gare su ai. Ya ƙirƙiro limammai, a ba liman 30,000 da ladan da da'ibi, kowa 15,000 5,000. Kowane masallaci sai an ba shi 60,000 kowane wata. Duk wannan ƙirƙirowa ce, ƙirƙirowa Alu ce. A ya ƙirƙiro ba da kuɗi ga manya-manyan asibitoci masu zaman kansu, a ba su kuɗi miliyoyi kaza, in mai matsalar rashin lahiyar da bai iya sayan magani ya zo, an ka rubuta mai takarda ga inda zai kai a sa mai hannu, Ya je ya amshi wannan maganin kyauta kowane wata. Gwamna na ba da wannan kuɗin, wato lokacin da shi Alu yana, kowane wata. Iyaka ka kai takarda a sa maka hannu, ga mallamai na kuma ka sa hannun. In sun sa maka hannu, ko maganin nawa ne, zuwa ɗaya za ka yi wannan asibitin wadda aka ba da wannan kuɗin, ka zo ka ba da takarda a baka magani kyauta. Aikin alkhairi ko ba aikin alkhairi ba? Abubuwa su lissahuwa, alhamdulillah. Shi ma alhamdulillah, lokacin da Ahmad ya zo, wancan mara birki ya kashe. Kun san kashe su yayi? Sai a yi wata 10 ba a ba guragu da makahi ba. In an ka zo sai a ba su na wata 2 ko na wata 3. Sai an kashe su gaba ɗaya. To Ahmad da ya zo sai ya tabbatar da su kuma ya yi ƙari. Suka kai 10,000 ko? Muka 6,500. Alhamdulillah. Taimako ne, yana da kyau ƙwarin gaske a taimaka ma jama'a, duk wanda adda matsala a ga an taimaka mishi. Saboda haka, kun san mu ne dai muka yada muku cewa waɗanga mutane ya cancanta a ba su goyon baya. Kun yi zaɓen tumun dare? Dama shi mallamin addini ba a lahira ɗaya ka aza mutane bisa gare ta ba, lahira da duniya. Ya gwada muku alkhairin duniya, ya gwada muku na lahira. Kun san akwai, mun yi tayi, mun yi tayi. Inda ɗaya muka ganin mun yi zaɓen tumun dare, wanda da rantsar da shi ya ce ya cire tallafi daga man fetur. Mun kira ku mun ce kan ku zaɓa, amma dai nan kan mun gane in ba gyarawa an kai ba, zaɓen tumun dare an kai. A? To amma nan akwai inda mun kai da na sani game da zaɓen Ahmad? Akwai inda muka koma baya? A? Ka shiga gari, ni da riƙe ban yawan shiga gari, in na tashi don nan gona na yi, kuma gonaki na gaba suke. To da duk matsala ta same ni na shiga gari sai in ga cewa kai, wagga Sokoto ba ta bara can ta ba. Ta bana da. Kuma tana baka shawa ko ba ta baka shawa? To alhamdulillah, an gyara duniya, an gyara lahira. An taimaki a duniya, an yi taimako, sannan addini kuma an yi taimako. Mu abin da addu'ar mu, Allah ya saka ma gwamnatin ga, Allah ya saka mata da alkhairi. Wanda ke jagorantar tahiyar gaba ɗai, sanata Magatakarda, muna roƙon shi Allah, shi ma muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya ba su taimako gaba ɗaya, Allah ya ƙarfafa su, ya ƙarfafa gwiwarsu ga waɗannan ayyukan na alkhairi. Kun san har waɗanda sun yi kare jini biri jini, wallahi ba mu bari ya kai. To da ya kai su ne suka zo kuma suka yi gaho gaho. Cewa wallahi Allah shi mai albarka. Yanzu ko? Bayan ka ce sai ka ga iyaka tai. To ga addu'a mun san ba shi kaka ba yi. Kai da kace sai ka kare shi. Kaza, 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 a sharba wanda baka faɗa ba. Duk maganganun rashin mutunci. Mun san limamman da suke jajibirin zaɓe babu kacaɓar da ba su yi ba. Amma kuma su ne an ka dono ga su ana ba su buhuhuwan shinkafa da na masara suna addu'a. Eh? Jajibirin zaɓe babu abin da ba su ce ba. Sai ga su an lema musu buhuhuwan shinkafa da na masara. Sai ga su suna addu'a. To mu ba mu ce ga aima kowa ba. Amma dai kowa ya san nashi. Alhamdulillah, Allah ya taimake mu, ya tabbatar da dugadugan mu akan sunna. Waɗannan ayyukan na alkhairi muna roƙon Allah ya ba gwamnati dama ci gaba da su. Sannan matsalar ga ta tsaro, muna roƙon Allah ya ba gwamnati dama ta rirrige waɗannan miyagun ɗiyan. Inda ake da matsala muna roƙon Allah ya sa a gyara. Inda aka yi rauni muna roƙon Allah ka sa a yi ƙarfi wurin. Allah ya gwada muna baya ga waɗannan 'yan ta'adda. Allah ya gwada muna Turji ga hannu. Turji, Allah ya gwada muna kai ga hannu. Muna addu'a cikin azumin ga Allah ka gwada mana Turji ya zama ga hannu. Allah ka gwada mana Turji yana ga hannu. Allah da shi da waɗanda suka ɗaure mai gindi gaba ɗaya, Allah ka gwada mana ƙarshen su. Allah ka turmuje su. Allah ka darkake su.
Allah ka halakar da su. Allah ka gwada mana bayan su kamar yadda sun ka halakar da wasu jama'a daga cikin mutane. Yadda sun ka musguna ma mutane, Allah ka musguna musu. Yadda suka wahalar da jama'a, Allah ka wahalar da su. Ka isan ma jama'a akan su. Kuma duk wanda ya ɗaure musu gindi, Allah ka ainihin yi mai talalabiya, Allah ka darje shi. Kwa ɗaure musu gindi, Allah ka darje shi. Allah ka wulakantar da shi. Jami'an tsaronmu da annan suna ɗauki ba daɗi da su, muna roƙonka Allah ka ba su nasara a kansu. Ka ba su nasarar yaƙi da su. Suna wannan yaƙi da suka yi fa yaƙi ne babba, saboda kariyar jinainan jama'a ne da dukiyar jama'a. Sannan ku kuma, kamar yadda na saba faɗi, wallahi ba lokacin tahiya ku yi kwancana ba. Garuruwan da an ka hana ma zama lafiya, ka duba Maru fa, kusan sati 2 da suka wuce ne aka zo aka kwasa hadda limamin gari an ka kwasa da iyalin shi. Ka san ku mutanen Maru kun ji kunya, in ka ana jin kunya. Yaya za ku tai ku yi kwance ku buɗe kuna kwana? Har a zo ana kamawa har da limaman ku ana taya da su. Kun ji kunya. Na ce kowa ya samu bindiga. Kuma in an ka zo wurin kwana garin da ba a zaune lahiya, ba wai gaba ɗaya aka taya a kwanta ba. Na ce ku raba mutane biyu, wasu su yi bacci farkon dare, in tsakiyar dare ta yi su tadda su, su ko su tsare gari, su ko su tai su yi bacci. Lokacin yaƙi, ku duba duk da sallah ba a yadda a tahi a yi sallah gaba ɗaya ba ana yaƙi ba, sai dai a raba jama'a biyu, rabi su yi sallah tare da liman, rabi su tai su tsare kafirai. To haka ya kamata ku garuruwan da ba ku zaune lahiya, rabi su tsare gari, rabi su yi kwana. Ku tai ku kwanta gaba ɗaya, wai a shigo a yaye ku, a kakkashi mutane, a kwashi wasu, kuna nan kwance sake da baki. Kuma mutanen ga masu haka, wai ba mala'iku ba ne, ba aljannu ba ne, fa mutane ne irin ku. Rayuwa guda gare ku, rayuwa guda gare su. Sai ku tai ku sake baki, a yi ta kwasa ku. Dan ɗaya kuna dabbobi. A kwashi limammanku, a kwashi masu kuɗinku da ke taimaka muku, a kwashi jama'a, kuna nan sake da baki. Kuma mutane na ƴan uwanku kan ga aiki. Saboda haka ni kirana, duk garin da bai zaune lahiya, to kowa ya tabbata yana da bindiga. Kuma a bar tahiya gaba ɗaya a yi bacci cikin dare. Rabi ka bacci, rabi su tsare gari, su tsare gari. In an ka san ana haka, insha Allah kowa zai kama kanshi. Amma an san da cewa akwai lokacin da za a taho, kuna nan kun saki baki kuna ta hansari, a ɗauki wanda aka so, a zaɓa wanda aka so a ɗauka, wanda ba a so a bari. Kamar dabbobi. Don haka ne ina ce muku ga ku yarda da wannan. Kowa ya samu makamin shi riƙe. Kowa ya samu makamin shi. Magana kwana yanzu ga garin da bai zaune lafiya ba magana kwana. In ana kwana, to a yi kwana bisa ga lalura. Rabin dare wasu su yi kwana, rabin dare wasu su tsare gari. A tashi a zagaye gari. Kuma in an zo, ni ba soja ba, ni ba ɗan sanda ba, amma in an zo garin da ba a zaune lahiya, ga ku kunna wuta. Waɗannan da ba su yi kwana ba su zauna su kwakwanta wasu wurare suna nan farke. In 'yan ta'adda sun suka shigo kawai sai su buɗe musu wuta. In ko an yi sa'a ba su shigo ba har an haka rabin dare, to sai su tayi a tadda waɗancan da a can suna bacci, su ko su taho su tsare gari, su ko su tayi su kwanta. Kwancin kwana, waɗansu su yi kwancin kwana, waɗansu su yi kwancin ɓauna. Waɗancan na can suna kwana kwancin kwana sun rufe ido. Waɗanga na nan suna kwancin ɓauna suna jiran ina ɗan iska zai zo su ɓalle shi. Abin da ya kamata ku yi kenan. Allah shirya da mu. Allah, cikin azumin nan muna roƙonka Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Waɗanda suke tadda ma jama'a hankali, Allah muna roƙonka, kana karɓa addu'o'i cikin azumi, Allah ka karɓi addu'o'inmu. Allah ka gwada muna baya gare su, Allah ka kakkarya muna su, Allah ka wulaƙantar da mu da su. Masu fafataka su ga cewa sun kare jama'a da jinainansu da dukiyoyinsu, muna roƙonka Allah ka kare su, Allah ka ba su tsaronka, Allah ka tsare su. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، إن صوم رمضان ركن من أركان الإسلام وفرض من فرائضه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. وعن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. وأجمع المسلمون على وجوب صيام رمضان، وأنه أحد أركان الإسلام التي علم من الدين بالضرورة، وأن منكره كافر مرتد عن الإسلام. ومما يدل على فضله قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. وقول الرسول: قال الله تعالى: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب ولا يجهل، فإن شاتمه أحد أو قاتله فليقل: إني صائم، مرتين، إني صائم، إني صائم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن صيام رمضان يجب برؤية الهلال. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غمي عليكم الشهر فعدوا 30. شهر رمضان يثبت برؤية الهلال ولو من واحد عدل، أو كمال عدة شعبان 30 يوما. عن ابن عمر رضي الله عنه قال: تراءى الناس الهلال، فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم أني رأيته، فصام وأمر الناس بصيامه. فإن لم ير الهلال لغيم أو نحوه أتموا عدة شعبان 30 يوما، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غمي عليكم الشهر فعدوا 30 يوما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Don haka in kun ga wani ya yi tsadar kayan nan na masarufi,